To fa, wasu manyan scientists a ƙasar Rasha fa sun yi bincike, sun gano inda rayukan mutane suke tafiya bacin mutuwa satin da ya gabata. A taƙaice dai, wannan scientists sun yi ikirarin da cewa fa sun gano abin da ke faruwa da ran mutum fa bacin ya rasu. Ba tare ɓata lokaci ba, shi dai kamfanin da suka yi wannan binciken fa sunan shi Vladtech, kuma duk ƙasar Rasha shine kamfanin technology mafi girma. Kuma sun kwashe shekara 10 suna wannan binciken, sai a satin da ya gabata suka kammala. Well, ba ma kammalawa suka yi ba fa, sakamakon farko suka ce sun fara samu. Sun yi ikirarin da cewa sun yi amfani da technology din Soul Identification Code, wanda kamar technology ne da za su saka shi a cikin kwalwarka, wanda zai ba su dama in ko da ka mutu su tracking din inda ka tafi, wato su nemo inda ka tafi, sannan kuma su yi amfani da shi wajen ganin me kake fama da shi a inda ka tafi. To kamar da na gaya muku, sun share kwasa shekara 10 suna wannan binciken fa. To a shekara 10 nan fa akwai mutanen da suka kawo kansu fa a saka musu wannan technology domin a gano inda suka tafi bacin sun mutu. Sun saka mutane technology ɗin sama da 10. To a satin da ya gabata ne fa ɗaya daga cikin su ya ranka ya tafi barzahu. To dai mutane fa sai suka amfani da wannan technology wajen gano inda ya tafi, a inda suka ce fa ya tafi wata duniya mai suna Jets GSZ14. Ita kuma wannan duniyar da aka ce wancan ran wancan mamacin ya tafi fa tana da nisan tafiyar shekara biliyan 13.4, kuma tafiyar ma fa tafiyar haske, wato light years. Wannan shine hoton inda duniyar take a sararin samaniya. Kada ku manta, wannan sakamakon mutum ɗaya kawai suka samu, kuma a halin yanzu akwai mutane da yawa suke karyata labarin fa, akwai wanda kuma suke gaskatawa. Kuma addinin Musulunci mun san da cewa fa akwai rayuwar barzakh, wato rayuwa bayan mutuwa kafin a je tashi alkiyama. Kuma da ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan scientist din gaskiya ce kuma da kwanan shin gaskiya a cikin maganar su? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace. Magana ta kamar da na gaya muku fa, wasu mutane suna karyata labarin, wasu suna gaskatawa. Kun san akwai mutanen da ba ma su yarda da addini ba a duniya, ba ma su yarda da akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba. Akwai mutanen da suke ganin cewa fa idan an mutu fa kawai mutum kawai zai tafi ne can ya je wasu, ah, no, akwai wanda suka yarda da cewa fa za ta sauka a wani garin ne ka dawo. Akwai kuma wanda suka yarda da cewa fa in ka mutu ko shikenan rayuwarka ta kare, babu wani rayuwa, babu mutuwa, babu abin da zai faru. To wanda suka ganin da cewa babu abin da zai faru fa, ba su yarda da rayuwa bayan mutuwa fa, wannan technology din ya girgiza su, domin suna ganin da cewa to ta ya aka yi a gano haka? Ta ya za a ce ba mai yarda da abu babu? Kan gane abin da nake nufi? Su kuma wanda suke yarda da rayuwa bayan mutuwa, alal misali Musulmai da kuma Kiristoci fa, suna rabar tunaninsu gida biyu. Wasu suna cewa ƙarya ne, wasu suna cewa gaskiya ne. Wanda suke gaskata shi, alal misali a Musulmai, suna cewa fa ai wannan duniya fa ta yiwuwa kamar rayuwar barzaku ne da ake kafin a tashi alkiyama. Su kuma wanda ba su yi suna cewa duk ƙarya ne, babu ta yadda za a yi, Allah ne kaɗai ya buye kan sanin inda za a yi rayuwar barzaku, ba zai bari ya ba wasu tura sanin technology ba. To amma ba zan cewa fa komai za ta yiwuwa fa, is possible. Allah shine mai ba da ilimi, kuma za ta yiwuwa shi ya ba wannan scientist ɗin ilimin nan su gano shi. Kuma ƙasar Rasha ba sa irin ba da labarin shirme ko ƙaryar nan, shi sa mutane suka da cewa fa kamar da danshin gaskiya a cikin, domin kowa ya san su da cewa fa su fa in suna abu suna yi, in ba sa yi ma ba sa yi. To abin da gaba ɗaya yanzu ya raba hankalin mutane. Wasu na cewa gaskiya ne, wasu na cewa ba gaskiya ba ne ba. Labarin da yana nan ma an za ka same shi ma sai ka same shi a Russian newspapers. Labarin ma duka wai English newspapers ma su ɗauki labarin ba gaskiya. To kuma dai menene gaskiyar lamari? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sa muna cikin masu shiga aljanna. Allah sa mu dace.